بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم مصطفى محمد. صل على محمد وعلى آل بيته الذي وجبت علينا طاعتهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ina miƙa ta'aziyata ta wannan gwarzo bawan Allah, Maulana Sahibul Asr wa Zaman. Ina miƙa ta'aziyata ga jagoran gwagwarmayar musulunci Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Hakika wannan rana da muke tunawa da Malam Kasim rana ce da ya kamata mu tuna da jajircewa da ƙwazo da sadaukarwa da biyayya ga jagora irin na wannan bawan Allah. Malam Kasim, na san mun yi magana da shi ranar Lahadi, yake cewa suna hanya za su je, za su shiga gurin zama yanzu. Me ake tunani da abin da ya faru da su malam da ba su da lafiya, kuma me aka tsara? Muka ce to muna tunanin dama za a yi kawai insha Allah 'yan uwa za su fito ne a ci gaba da muzahara har sai yanda ta kasance. Yace to alhamdulillah, wannan tunani ya yi gamu nan zuwa. Ba mu ga Malam Kasim ba, yana hanya. Ranar Talata, ranar Litinin aka yi abin da aka yi a Secretariat. Ranar Talata muka sake cewa aka yi matsaya cewa za a sake koma Secretariat. Da safe suka zo suka dinga kama mutane. Duk motar da ta parking, ɗan uwa suka sauka sai a kwashe su a wuce da su. Muka ce lallai a hakan za a yi wannan abun. Malam Kasim ya kira ya ce ba zai yiwu a tada muzahara a wannan wurin a irin wannan yanayin ba, saboda suna kama duk wanda suka gani. Saboda haka a canza wuri. Yake cewa abin da suka yi niyyar yi za su yi, ko ina muka je za su bi mu, tunda sun shirya yau sai sun aikatar da abin da ke son su aikata. Aka canza muhalli. Daga cikin maganganu ba nan nake son kawo ba saboda ɗan uwa ya bayani, amma akwai maganganu da Malam Kasim ya yi wanda ya kamata a ce muna nanata su, domin wannan magana tana ƙara nuna mana, ƙara mana yaƙini akan abin da yake gabanmu. Malam Kasim ya yi wata magana a lokacin yake cewa wannan al'amari ba zai yiwu ba sai an sadaukar da rayuwa, sai an ba da jini a cikin shi. Wato jahiliyar nan ba za su saki malam ba sai wasu 'yan uwa sun ba da jininsu saboda malam. Kuma wannan haka aka yi. Ranar da aka yi harbe shi da aka tafi da washe gari an buɗe wuta aka samu shahidai. Ya bugu ya ce ake ciki, na ce Allah gafarta malam, an buɗe wuta. Ya ce wuta fa? Na ce eh, an samu shahidai. Na ce eh, na ga kamar shahidai guda biyu. Ya ce ku ci gaba, ku jajirce, wallahi ba za su iya da bayan Allah ba. Malam Kasimu ya ce ba za su jure ba, wannan abin ba za su iya da bayan Allah ba, za su jure ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadar Malam Kasim. Yanzu muna cikin wani hali. Halin da muke ciki shine ana yaƙar mu da makami. Shekaru da suka gabata, shekara 3 ana yaƙar mu da makami. An kama mana shugaba, an tsare shi, ba shi da lafiya, an harbe shi, an shahadantar mishi da yayan shi, an kashe mishi mabiya, an ƙona mishi gida, an ƙona mishi ya da ranta, an tona rami, an binne mutane da rai. Wannan ya tabbata cewa ana yaƙan mu ne. To yaƙi ake yi yanzu, suna ta kame-kame, suna ta fito da ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwan da zai ba su dama su yi kisa, su shekar da jini kamar yadda suka shirya. Kwanakin baya 'yan uwa sun samu labarin takardar da DSS suka fitar na cewa 'yan uwa sun haɗa kai da wata ƙungiyar ta'addanci wadda ba san da ita ba, ba san ina take zama ba, ta da ma asali. 'Yan uwa sun haɗa kai da su za su tayar da hankali lokacin zaɓe. 'Yan uwa suka samu wannan aka fitar, aka tona asiri. Ba mu da wani alaƙa da zaɓen da za ku yi, ba ruwanmu da wa zai ci zaɓe, wane ne ba zai ci zaɓe ba. Wannan asirin su ya tonu. Amma da yake wannan mutanen ba su gaji da faɗa da Allah ba, yanzu an sake jin wata takarda da suka fitar a ofishin National Security Advisor ko Monguno, Allah ya tsine mishi albarka, ya ce wai ɗan uwa sun shirya za su kakkame gidajen yari da guraren da ake tsare mutane a lokacin zaɓe. To dama Monguno ya fitar da takarda a kwanakin baya, akwai lokacin da aka yi taro na tsaro, ya fitar da Cikin takardar shi wanda suka gani sun gani, yake cewa sun samu nasara na kama Malam Zakzaky da afka masa da suka yi, tsare malam da suka yi. Nasarorin da suka samu shine ɗan uwa suna fita miliyoyi a garuruwa 33 jihohin Arewa. Ya ce amma sakamakon kama malam, jihohi guda uku suka rage ake fita, kuma ana fita ne dubunnan yan uwa, amma yanzu 'yan tsiraru ne suke fita. Ya ce wannan nasara ce da suka samu. An ce a lokacin har su malam sun samu saƙo suke cewa ashe ya manta da sai ya ce daga cikin yanzu da ba sa zuwa Abuja, yanzu kuma suna zuwa Abuja. Bai faɗa wannan ba. Allah ya tsine mishi albarka. Wannan shine abin da suka shirya. Kuma a cikin maganar Monguno a takardar shi cewa yanzu abu na gaba shine za su sa ma ɗan uwa tsoro, ya zama da cewa ɗan uwa sun daina fita, sai dai koma suna tarurrukan su a markaz da hudiyoyi da gidajensu. Wannan maganar Monguno ne. Saboda haka kuma za a same su su dinga musu wa'azi, suna cire musu, suna sa musu tsoro a zukatansu domin a cire musu abin da ya kira communism. Kuma mun san abin da Buhari rahmatullahi alaihi ya faɗa a Dubai, ya ce yana da aka tambaye shi akan kisan Zaria da tsare malam, ya ce ya ga yana tsoron ci yaɗuwan a aƙidan gwagwarmayar Imamu Khomeini a Afirka, shi yasa suka mana abin da suka yi. Hakika yanzu suna ƙoƙari ne su kawar da gwagwarmayar Imamu Khomeini da Malam Zakzaky Hafizahullah ya sa a zukatan almajiran shi. Wannan shine maganar Monguno. Za su dinga yin makalamai na tausasa mutane wanda suke sa ma mutane rauni a zukata, a sa musu tsoro. Saboda idan ka samu yaro ɗan shekara 7 da ya iya magana, almajirin malam ne, ka tambaye shi menene me fatan shi, zai ce maka fatan shi shine a kashe shi yana gwagwarmayar nan ta addini. To ana so a cire mutane wannan, saboda haka aka shirya wannan. Yanzu a shirin su shine wannan maganar takardar da suka fitar na baya na Monguno ta nuna cewa sun shirya za su je gidajen yari su yi balle-balle, su yi tashi hankali da sunan yan uwa. Ko daga cikin abin da aka tabbatar shine inda suke tsare da malam, sun shirya za su sa wasu yan iska da sunan yan uwa su je wurin suna kabarbari, suna cewa sai an ba su jagoransu, sun zo su ƙwace shi da ƙarfi, a yi harbe harbe, wai sai a harbe malam. Wai kuma da malama da sauran da suke wurin da jami'an tsaro sai suke dama sun fitar da takarda. Monguno ya ce dama ya ba Inspector General of Police da sauransu labarin cewa ga abin da yan Shi'a suke son su. Kuma wannan kada ka ce wai wasa ne ko ka ce jita-jita ne. Abin da ya faɗa da bakin shi da 'yan jarida suka same shi, wani ɗan jarida ya same shi bayan yan wasu press conference, ya tambaye shi ga shi to sun ce ba gaskiya ba ne, ce ka san 'yan Shi'a duk abin da suka ce za su yi ba wanda ya isa ya hana su. Saboda haka mu muna nan mun tabbatar za su, wato sun tabbatar wai za a yi irin wannan abin na zuwa inda malam yake a yi wannan. To ɗan uwa, wannan yaƙi ne ake yaƙan mu da shi, kuma ba taɓa cin nasarar yaƙi da zama ba. Ba a cin nasara, ba a cin yaƙi sai an fita yaƙi. Wannan rayuwar ba ta da martaba. Rayuwar duk da za mu ba malam a cikin mu, to rayuwar banza ce, ba ta da wata martaba. Dole ne mu fito mu fuskanci wanda suke yaƙan mu da makami, mu yaƙe su da abin da muke da shi. Ba muna da makami ba ne, ba ko makami na ce za mu ɗauka ba, amma muna da abin da muke da shi da fi makami da malam ya dinga faɗa. Kuma muna da abin da suke jin tsoro. Ba abin da suke jin tsoro illa su gan mu da yawa bila adadin mun fito kan titi. Saboda haka ba za mu zauna ba mu riƙe hannu a ci gaba da zaluntar jagoranmu, a riƙe shi ba shi da lafiya. Yanzu an kai shi kotu, ana so a yi musu hukunci ne irin nasu wanda aka ma Shahid ba Nimri, a yanke musu hukunci a zo wai a kashe su a gaban mu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka yaƙi ne ake yaƙan mu da shi, kuma ba a ci mu za mu zauna ne a ci mu da yaƙi?
Ina.
To ana cin yaƙi da zama a gida? To ba a cin yaƙi sai an fita yaƙi. Saboda haka mu fito mu ba da rayuwarmu da dukiyarmu da lokacinmu akan jagoran addinin Musulunci. Saboda Musulunci ba komai ba ne Musulunci a wannan zamanin da muka sami kanmu illa Malam Zakzaky Hafizahullah. Saboda haka dole ne mu fito mu kare malam kamar yadda Malam Kasimu ya ba da jinin shi, yake cewa dole ne ɗan uwa su ba da jinin su kafin a samu nasara a cikin abin da muke ciki. Saboda haka mu fito mu ba da jinin mu da kome gwargwatan mu. Wanda ba shi da lokaci, ba shi da yanayi, ya taimaka mu wasu su fito a yi abin da ya dace. Allah subhanahu ta'ala ka tabbatar da mu, ka kare mana malam, kai mana maganin wannan azzaluman, ka sa ƙarshen rayuwar mu ta zama rayuwa irin na su Shahid Malam Kasim. Allah subhanahu ta'ala ka gaggauta fito mana da malam, ka haɗa kan ƴan uwa mu fito mu tunkari abin da yake gaban mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.